In dai Abba ya shiga zaɓe daga kan kansila abin da ya kai advisor SARR, to da yan mu ne. Don haka mai girma gwamna, ai a cikin wanda muka sa maka kunama, kunama ma kuma duhu irin ta siyasa, duk wanda ka shiga da shi zaɓe, ina mai tabbatar maka billahi allazi la ilaha illa huwa yan mu ne. Da kaso da kaki, idan ka tafi ɓangaren malamai, yan mu ne a gurin. In ka tafi ɓangaren kwamishinoni, akwai yan mu. In ka taho MD MD, akwai yan mu. Na haka duk ba abin da gwamnatin za ta faru, ba abin da ba a hannun mu yake ba. Mun riga mun san me suke. Su sun san ai muna da kwamandodin yaƙin, sun san ai da aka yi yaƙin suka zama. Su in suka zo suka ce ba mu da kwamandodin yaƙi, ai rashin kunya suka irin ta siyasa.
Sani Idris Ɗan Kunkuru, da me kake tafi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abin da yake tafi, na zo domin mu yi wa Allah godiya, mu gode wa al'ummar jihar Kano, musamman wanda suka san kansu, suka yarda cewar gwamnan jihar Kano ya fanɗare, ya sauka daga layi. Mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna maka godiya, muna maka fatan alkhairi da yanda kake tafi da mana jihar Kano. Abin da muke so kenan. Muna gode wa Allah bisa yanda aka ɗauko Hajiya Farida Kamba, woman leader ta NDC a jihar Kano. Ba a taɓa yin woman leader mai kama da wannan ba, ba a taɓa woman leader mai iliminta ba, ba a taɓa woman leader wacce take da ruwan 'yan Kano irin wannan ba. Domin yawanci da ka a ɗauko masu siffar 'yan Damagaram, sai dai a ɗauko masu siffar 'yan Italiya zuwa 'yan wajen kwatanan nan. Amma a jihar Kano dai yanzu mai girma injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso ya ajiye ƙwarya a gumunta da ya baiwa Hajiya Farida Kimba. Muna gode maka mai girma jagora injiniya
To ai yan adawa ma na cewa jam'iyyar ta ku har yanzu bata cika jam'iyya ba.
Wa ya gaya maka? Ai mu duk wanda ya gan mu ya san cewar kullum idan gwamna ya yi waiwaye ya ga an rubuta NDC baya iya bacci, domin ya ga cewar ritaya ta zo masa da ikon Allah. Muna gode maka Abubakar Mai Wuka Bacirawa, zuwanka jam'iyyar NNP, jam'iyyar mu ta NDC abu ne mai kyau, kuma za mu samu nasara. Da haka nake kira ga Honorable Sani Adamu Wakili, ka riƙe hannun Mai Wuka. Ina kira ga mai girma Sani Adamu Wakili, ka riƙo hannun wannan yaro Aminu Aminta, mai gaban kundin kaza, tunda ƙungiyar nan ta wace a jihar Kano, kowa ya ni ne da kundin kaza, amma na bashi aranta kuma na amince. Kuma al'umma, duk abin da Aminta ya zo muku da shi ku karɓa ba
da kaya da to kuma da ya ɗauko tallan wancan yan jam'iyyar adawa, shi ma a karɓa kenan.
A to ai na ce maka ai shi kundin kaza tasa tana da amfani, tana da ma'ana. A riƙe hannu biyu, a bashi kayan aiki. Ni ma zan yi iya bakin ƙoƙari na.
Kana so a bashi kayan aiki, ka bi ta gefe kai ma ka karɓi naka
ka. To ai in aka bashi kayan aiki, zai je ya samu gero da dawa da zai zuba wa wannan kaji, domin kundin ya daɗa nauyi, a kada ɗan majalisa da suka kawo, sannan a zaɓi Sani, a zo a zaɓi Hanga, a zo a yi nasara ta tabbata, a zo a kada Barau, a kada Abba, a kada Tinubu, duk gaba ɗaya za mu musu
kwanta. To ai ana ganin cewa gaba ɗaya jam'iyyar ta kuma bata tsaya da kafar ta ba, wadda lantana a ce za ku iya kada shugaban ƙasan ma.
Wai kai a Kano kake ko ba a Kano kake ba? Kai ɗan Najeriya ne kuwa? Ya za ka dinga faɗa wannan abun kullum? Tinubu nan kana gani ba shi da babbar fargaba sama da mai girma injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ana magana wani Obi, mu Obi ba mi. Ina mai tabbatar maka mutanen Kano da mutanen arewacin Najeriya da mutanen kudu, ina mai tabbatar muku billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kuka ki Obi to kun tafi wa'ancan da kuke cewa wannan dan Biyafara ba ne. To wannan kwarar Obi so dubu so miliyan.
Menene hujjar ka na cewa ga kwari shi?
Alhamdulillah, Obi yanzu matashi ne, iya da zil gaba. Su kuma wayannan tsofaffin da ga sun yadda sun mutu a mu'amalance, so suke su haɗa gaba ɗaya su kashe mu. Mu kuma mun san Kwankwaso waye shi, mun san waye Obi. Kuma mai girma jagora ya waye mutane kai. Ana cewa wai Kirista, Kirista, kun daɗe ba ku faɗi Kirista, mu za ku kalla ku ce Kirista. Shin ba mai musulmin nan so uku ba? Mun yi yar addu'a, Allah ji kansa da gafara, shi kaɗai za mu yi addu'a. An zo an yi tsoho ɗan Daura, ya zo ya tattara Najeriya gaba ɗaya, saka ta a turba tafiya lahira. Sannan kuma Tinubu ya zo ya ƙarasa da ita lahirar. Mu za ku zo ku mayar ku jefa mu a cikin rijiya gaba dubu tsindin tsindin, ba za mu yadda ba. Magana ake ta Kwankwasiya. Hajiya Farida Kimba da ikon Allah ita ce za ta yi wa jam'iyyar nan ta APC ritaya a jihar Kano da ikon Allah. Aminta ku taho duk ina Dan Mulki, Dan Mulki sai an yi iyalintan nan fa. Yanzu wannan yaron kana gani dan Paris sun mai da shi, kai da kake a can a ɓoye kuma ka zo kana wani bidiyo kana cewa ai he doctor ka fitar banki tabbas. Ina ka fitar banki tabbas? Gwamna ƙara kwarfe su, mu kuma kafin Allah ya kama na kai mu kwarfe ka.
Ai gwamnan yana cewa ma ba ku da abin da za ku yi yaƙin zaɓen, saboda duk kwamandojin zaɓen naku ma ya kwashe su, yanzu suna tare da shi.
Ai duk informomin mu ne, informomin mu ne. In dai Abba ya shiga zaɓe daga kan kansila abin da ya kai advisor SARR, to da informomin mu ne. Don haka mai girma gwamna, ai a cikin wanda muka sa maka kunama, kunama ma kuma duhu irin ta siyasa, duk wanda ka shiga da shi zaɓe, ina mai tabbatar maka billahi allazi la ilaha illa huwa informomin mu ne.
Da kaso da kaki, idan ka tafi ɓangaren malamai, yan mu ne a gurin. In ka tafi ɓangaren kwamishinoni, akwai yan mu. In ka taho MD MD, akwai yan mu. Na haka duk ba abin da gwamnatin za ta faru, ba abin da ba a hannun mu yake ba. Mun riga mun san me suke. Su sun san ai muna da kwamandodi yaƙin, sun san ai da aka yaƙi suka zama su. In suka zo suka ce ba mu da kwamandodi yaƙi, ai rashin kunya suka irin ta siyasa. Ai ka kalli jagora Injiniyar Yusuf Kwankwaso, ka ce wai ba shi da kwamandodin yaƙi, ai kai rashin kunya. Yau ina kana fa kallo, muna da Abubakar Mai Wuka Bashirawa, muna da Hajiya Farida Kimba, sannan muna da Abdulmalim Dan Maliki Gezawa ya zo ta haɗu gaba ɗaya, ga Kwamarar Aminu Abdulsalamu amintaccen Allah, ga Gawuna wanda da ikon Allah kai takarar taka halattacce zaka ci ma, ba ta taga za a zuro ka ba, kai ta ƙofar gida zaka shigo da Saƙo na ƙarshe, 'yan arewacin Najeriya, ku riƙe ƙuri'ar ku.
Me saƙonka na ƙarshe?
Na rantse da Allah, idan kuka sake Tinubu ya koma, to ku yi haɗa alaƙa da mutanen Nijar, ku gudun hira ta kama ku. Amma shawara na baku, duk mutumin da zai zaɓi Tinubu, to ije ya tabbatar da ya zaɓo kansa alaƙaƙai irin na siyasa, ya zaɓo kansa ba gudun wai sati 4 ko wata 4 ko shekara 4 ba. A'a, dimin da'iman sai ka koma wata ƙasa wallahi, domin ƙasar nan Tinubu yana so ya mai da ita arzikinsa, kadararsa, kamar yadda mai da Lagos. Dan haka maganar wani a ce Kirista, mutanen Najeriya kan ku yadda Kiristan nan dai adalci in dai zai zama adali shi za a yi. Mai girma Atiku, shawara nake baka, wannan harkar idan duk wanda ya je yi takara a ADC, na rantse maka da Allah ya yi takara da takardar tsire, domin rigima take cikin ta duk makaci za a ƙwace. Da haka ku to jam'iyyar tsira gurin mai girma Alhaji Muhammad Alshak radiyallahu anhu, Injiniya ta Rabi'u Musa Kwankwaso, da shi da mai girma Alhajiya Farida Gimba, mutuniyar arziki, ita 'yar Kano ce, ba ruwan 'yar Togo ba, ba ruwan 'yar Kwata ba, ba ruwan 'yar kai. Duk abin da za a yi, in ka kalli ɗan Kwankwasiya a natsaye yanzu ba kalli ni ba, yanzu ba kana kallo fa yaran nan a Ungwaggo, yaran shugabannin ƙaramar hukuma, yaro ya zo akan an kwarfe ka fitar babban wai kafi banki tabbas an kwarfe waye AA falo yake ko AA Kwalogo, kana fa kallo yaron nan ya ce Abba ya faɗi. To mun ga ce amin, ya ce Allah da Abba ya faɗi, mun ce to amin ya Allah, Allah ka sa abin da yaron nan ya faɗa, Allah ka tabbatar da cewa Abban nan ya faɗi. To amma fa mai girma gwamna, saƙon waɗanda kake bi albashi ne na ƙarama hukumar Ungogo suka.